Rahmanir Rahim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa sallallahu ala nabiyil karim.
To jama'a, assalamu alaikum.
Shehu wace jama'a, assalamu alaikum.
To mu ce alhamdulillah.
Mu ce alhamdulillah.
Ce alhamdulillah.
Mu ce alhamdulillah.
Ce alhamdulillah.
Mu ce alhamdulillah.
To farko dai,
Shehu wace ga farko dai, Shehu yana isar da gaisuwarsu Zuwa gare ku baki ɗaya.
muna isar da gaisuwar mu gare ku ga baki ɗaya. To kuma muna godiya
Shehu ya ce kuma shi na isar da godiya shi gare ku
bisa ga ɗawainiyar da aka yi ta yi tun jiya da mu
bisa ga ɗawaini da an kai ta yi tun jiya an kai ta ɗawainiya Kuma har yau ana ta hidima.
kuma har yau. To Allah ya saka muku da alheri.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Kuma wanga ayyuka mun san ana yin su ne.
Kuma waɗanda ayyuka Shehu ya ce ya san ana yin su ne.
Duk aikin da kun kai, kun yi shi saboda Allah.
Duk aikin da kun kai, Kun yi shi ne saboda Allah.
To kuma duk abin da an kai saboda Allah,
Kuma duk abin da an kai saboda Allah, To Allah zai saka muku.
to Allah zai saka. To saboda haka, babu abin da za mu ce
Saboda haka, Shehu ya ce babu abin da zai cewa sai dai ya ce Allah ya saka muku da alkhairi.
sai dai mu ce Allah ya saka muku da alheri. Duk ƙoƙarin da kuka yi
Duk ƙoƙarin da kun yi na hidimomin aikace-aikace,
na hidimomin aikace-aikace, to Allah ya taimake mu, Allah ya saka muku da alheri.
Allah ya taimake ku, Allah ya saka muku da alkhairi.
To kuma kamar yadda kun ka riga kun ka sani,
Shehu ya ce kuma kamar yadda kun ka riga kun ka sani,
mun zo ziyara ne nan
Shehu ya zo ziyara ne nan sanadiyyar ɗiyanku
sanadiyyat ɗiyanku waɗanda a tare da mu,
waɗanda a tare da suwa,
kuma alaƙa ta Allah wadda aka yi cikin Allah,
kuma alaƙa ta Allah wadda aka yi cikin Allah,
kuma alaƙan nan ta daɗe tsakanin shehun mu Shehu Aliyu
kuma alaƙan nan ta daɗe tsakanin shehu mu Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu
da kuma su mutanen su ɗiyanku da annan,
da kuma su ɗiyanku da annan.
Kuma kun san suna zuwa
Kuma kun san suna zuwa
can Sokoto wajen ziyarar shehu lokaci zuwa lokaci.
suna zuwa Sokoto wajen ziyarar shehu Lokaci zuwa lokaci.
To wannan ba ƙaramin abun alheri ba ne,
Wannan ba ƙaramin abin alkhairi ba ne,
saboda su waliyan Allah
saboda su waliyan Allah sanin su
sanin su ko kuma son su
ko son su ko ziyarar su Babu alkhairin da ya kai shi.
ko kuma ziyarar su babu alherin da ya kai shi. Saboda su waliyai Allah ya ba su karamomi
Saboda su waliyai Allah ya ba su karamomi da kuma falaloli
da kuma fadaloli waɗanda suke daban-daban.
Waɗanda suke daban-daban.
Kowane wali da irin falalar da Allah ya bashi.
Kowane waliyi Da irin falalar da Allah ya bashi.
Cikin waliyai akwai waɗanda daga kaso su
Cikin waliyai akwai waɗanda daga kaso su cikin rayuwarka, to lalle tabbas To ka tsira.
cikin rayuwarka, to lalle tabbas to ka tsira. Allah zai gafarta maka.
Allah zai gafarta maka.
Kuma sanadiyar soyayyan nan
Kuma sanadiyar soyayyan nan za su cece ka Ranar lahira.
za su cece ka ranar lahira. Akwai waliyan da daga ka gane su shikenan ka samu wannan tsira.
Akwai waliyan da daga ka gansu shikenan Ka samu wannan tsirar.
Akwai waɗanda da ka yi musu hidima
Akwai waɗanda ka yi musu hidima Shikenan kuma za ka samu wannan tsirar.
shikenan za ka samu wannan tsira. To akwai waliyai da dama
To akwai waliyai da dama Tun da daɗewa.
tun da daɗewa. To kuma an yi waliyai.
To kuma an yi waliyai.
Amma duk wanda a shugabansu
Amma duk wanda a shugabansu
shine shehunmu Shehu Tijjani
shine Shehu mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu,
radiyallahu anhu, wanda shine muke cikin ɗariƙar shi.
Wanda shine muke cikin ɗariƙar shi.
To bayan Shehu Tijjani radiyallahu anhu
To bayan Shehu Tijjani radiyallahu anhu
ba a sake samun wani waliyi ba
ba a sake samun wani waliyi ba
wanda ya samu girma
wanda ya samu girma bayan Shehu Tijjani kamar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
bayan Shehu Tijjani kamar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Shi a halifan Shehu Tijjani.
Shi a halifan Shehu Tijjani.
Duk abin da aka bi ga Shehu Tijjani,
Duk abin da ake biɗa ga Shehu Tijjani,
to in mutum ya samu Shehu Ibrahim,
to in mutum ya samu Shehu Ibrahim, To zai same shi.
to zai same shi. To shi kuma Shehu Ibrahim, tun daga gare shi ba a sake samun wani waliyi ba
Shi kuma Shehu Ibrahim, tun daga gare shi ba a sake samun wani babban waliyi ba
wanda adda irin wannan girma
wanda adda irin wannan girma
sai Shehu mu Shehu Aliyu.
sai Shehu mu Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu.
Sai shi Allah ya ba irin wannan girma.
Sai shi Allah ya ba shi irin wannan girman.
Saboda shi ba shi a halifan Shehu Ibrahim
Saboda shi ma shi a khalifan Shehu Ibrahim Radiyallahu anhu.
radiyallahu anhu. To kun ga ku kuma Allah ya muku arziki na soyayyar ku tsakaninku da Shehu Aliyu.
To kun ga ku kuma Allah ya muku arziki na soyayyarku Tsakaninku da Shehu Aliyu.
To ku sani.
To ku sani.
Wannan soyayya.
Wannan soyayya.
Ba ƙaramin abu bace.
Ba ƙaramin abu bace.
Saboda wannan soyayya ta kun ka samu.
Saboda wannan soyayya da kun ka samu.
To haƙiƙa.
To haƙiƙa.
Duk wanda an masoyin Shehu Aliyu.
Duk wanda an masoyin Shehu Aliyu.
To Shehu Ibrahim.
To Shehu Ibrahim.
Masoyin shi ne.
Masoyin shi ne.
Kuma duk wanda an masoyin Shehu Ibrahim.
Kuma duk wanda an masoyin Shehu Ibrahim.
To Shehu Tijjani.
To Shehu Tijjani.
Masoyin shi ne.
Masoyin shi ne.
Kuma duk wanda an masoyin Shehu Tijjani.
Kuma duk wanda an masoyin Shehu Tijjani.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masoyin shi ne.
Masoyin shi ne.
Kuma duk wanda an masoyin manzon Allah.
Kuma duk wanda an masoyin manzon Allah.
Shi ko Allah masoyin shi ne.
Shi ko Allah masoyin shi ne.
To kuma insha Allah.
Insha Allah.
Duk kun samu wa'yan falalolin.
Duk kun samu waɗanga falalolin.
Albarka soyayya ku da Shehu Aliyu.
Albarkar soyayyar da kuka wa Shehu Aliyu.
Saboda haka.
Saboda haka.
Babu abin da zamu cewa.
Shehu ya cewa abin da zai cewa.
Sai dai mu ce alhamdulillah.
Sai dai mu ce alhamdulillah.
To saboda shi Shehu Aliyu.
Saboda shi Shehu Aliyu.
Duk wa'annan muƙaman.
Duk wa'annan muƙaman.
Na sauran waliyai da Duk wa'anda an ka sani.
Na sauran waliyai. Da duk wa'anda an ka sani.
To duk Shehu Aliyu.
To duk Shehu Aliyu.
Ya gade su.
Ya gade su.
In ka same shi.
In ka same shi.
To duk sauran abin da aka biɗa.
To duk sauran abin da aka biɗa.
Ga sauran waliyai.
Ga sauran waliyai.
To za ka same shi.
To za ka same shi.
Ko kuma a ce ka ma same shi.
Ko kuma a ce ma ka same shi.
To saboda haka.
To saboda haka.
Sai mu ce babu abin da za mu yi.
Babu abin da za mu yi.
Sai mu gode ma Allah.
Sai mu ƙara gode ma Allah.
Saboda Allah ya kawo mu.
Saboda Allah ya kawo mu.
Zamani, ƙarshen zamani.
Ƙarshen zamani.
Lokacin da duniya ta rikice.
Lokacin da duniya ta rikice.
Mutane gaba ɗaya.
Mutane duka gaba ɗaya.
Kowa ya koma rayuwa Babu abin da ya kaso.
Kowa ya koma rayuwa ta yi. Babu abin da ya kaso.
In ba duniya ba.
In ba duniya ba.
Kowa.
Kowa.
Komi nashi ya koma Duk abin da za a yi.
Komi nashi ya koma na duniya. Duk abin da za a yi.
Sai don dai biyan buƙatar duniya.
Sai don biyan buƙatar duniya.
Amma shi Allah.
Amma shi Allah.
Ya yi ma mutane nisa.
Ya yi ma mutane nisa.
To kuma yanzu Allah ya kawo mu.
To kuma yanzu Allah ya kawo mu.
Mu ya zaɓe mu.
Ya zaɓe mu.
Ya sada mu da mutanen Allah.
Ya sada mu da mutanen Allah.
Ya sa duk wa'ancan abubuwan.
Ya sa duk waɗancan abubuwan.
Na ruɗin duniya.
Na ruɗin duniya.
Da abubuwan da taka haddasawa.
Da abubuwan da take haddasawa.
Mu Allah ya kare mu daga gare shi.
Mu Allah ya kare mu daga gare su.
Saboda Allah ya sada mu da Shehu.
Saboda Allah ya sada mu da Shehu.
Su ko duk wanda Allah ya sada shi da Shehu.
Shi ko duk wanda Allah ya sada shi da Shehu.
To lalle Allah na son shi.
To lalle Allah na son shi.
Kuma Allah ya zaɓe shi.
Kuma Allah ya zaɓe shi.
Don Allah na son shi da tsira.
Don Allah na son shi da tsira.
To saboda haka.
To saboda haka.
Irin wagga ziyara da mun ka kawo muku.
Irin wagga ziyara da Shehu ya kawo muku.
Ko da ma.
Ko da ma.
Maulanmu Shehu Aliyu.
Maulan Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu.
Yana kai irin wannan ziyara garuruwa daban-daban.
Yana kai irin wannan ziyara garuruwa daban-daban.
Kuma ba don komi ba.
Kuma ba don komi ba.
Sai don ya sadu da mutane masoya Allah.
Sai don ya sadu da mutane masoya Allah.
Don su tsira.
Don su tsira.
Ya mai da su ga Allah.
Ya mai da su ga Allah.
Ya aza su bisa hanyar Allah.
Ya aza su bisa ga hanyar Allah.
Saboda akwai waliyan da.
Saboda akwai waliyan da.
Daga ka gane su.
Daga ka gansu.
Ka tsira.
Ka tsira.
Shikenan.
Shikenan.
To saboda haka.
Saboda haka.
Duk inda Shehu ya je.
Duk inda Shehu ya je.
Yakan jawo hankalin mutane.
Yakan jayo hankalin mutane.
Don su koma ma Allah.
Don su koma ma Allah.
To in kana son ka koma ma Allah ya za ka yi?
In kana son ka koma ma Allah to yaya za ka yi?
Ai sai ka ɗauki mataki.
To ai sai ka ɗauki mataki.
Saboda in kana so ka yi kuɗi yanzu.
Saboda in kana son ka yi kuɗi yanzu.
Zaune za ka yi kawai ka ce ina so in yi kuɗi.
Zaune za ka kawai ka ce kana son kuɗi.
Kaga ai dole sai ka ɗauki mataki.
To kaga ai dole sai ka ɗauki mataki.
In kasuwanci za ka yi.
In kasuwanci za ka yi.
Ka kama.
Ka kama.
In noma za ka yi.
In noma za ka yi.
Duk dai wani abu da za ka yi.
Duk dai wani abu da za ka yi.
Sai fa ka kama hanyar nan.
Sai fa ka kama hanyar nan.
Sannan za ka samu kuɗin nan.
Sannan za ka samu kuɗin nan.
Haka nan in kana son ka koma ma Allah.
Haka nan in kana son ka koma ma Allah.
Shi ma.
Shi ma.
Ba zaune kawai za ka yi ba.
Ba zanne kawai za ka yi ba.
Ka ce ai kai kana son ka koma ma Allah.
Ai kai ka ce ai kai kana son ka koma ma Allah.
Ko ka samu Allah.
Ko ka samu Allah.
Kuma baka yi komi ba.
Kuma baka yi komi ba.
Bai yiwuwa.
Ba shi yiwuwa.
To in mutum na son ya koma ma Allah.
In mutum na son shi koma ma Allah.
Ya zai yi?
Ya za shi?
To yanzu.
To yanzu.
Mataki na farko.
Mataki na farko.
Shine mutum.
Shine mutum.
In musulmi ne.
In musulmi ne.
To sai ya kama ɗariƙar Tijjaniya.
To sai ya kama ɗariƙar Tijjaniya.
Ita a hanya ta farko.
Ita a hanya ta farko.
Ta kama hanyar Allah.
Ta kama hanyar Allah.
Saboda in mutum ya shiga ɗariƙar Tijjaniya,
Saboda in mutum ya shiga ɗariƙar Tijjaniya,
to ya riga ya fara yaƙi
to ya riga ya fara yaƙi da nafsu ɗinai, wadda ita da take jayo mashi kowace halaka.
da nafsu ɗin shi, wadda take ita ka jawo mai komi, kowace halaka. Son duniya ne, son girma ne, girman kai ne, hasada ce, ƙiyayya da gaba, duk ita ka jawo ma mutum shi.
Son duniya ne, son girma ne, girman kai ne, hasada ce, ƙiyayya ce da gaba, duk ita nafsun nan ita ga jayo mutum su.
To in ka kama ɗariƙar Tijjaniya, to ka kama hanya ta rabuwa da wannan nafsu da kuma koma ma Allah.
To in ka kama ɗariƙar Tijjaniya, to ka kama hanya ta rabuwa da wannan nafsu ɗin Da kuma koma ma Allah.
To ita ɗariƙan nan, in mutum ya shige ta, Allah zai ba shi falaloli.
To ita ɗariƙan nan, in mutum ya shige ta, Allah zai ba shi falaloli.
Saboda duk ɗariƙu gaba ɗaya da an kai,
Saboda duk ɗariƙu da an kai gaba ɗaya, duk gaba ɗayansu, Allah ya tattara su, ya mai da sirrinsu cikin ɗariƙar Tijjaniya.
duk gaba ɗayansu, Allah ya tattara su, ya mai da sirrinsu cikin ɗariƙar Tijjaniya. In kana yin ta, to za ka samu falalar kowace ɗariƙa.
In kana yin ta, to za ka samu falala kowace ɗariƙa.
To in mutum ya shiga ɗariƙar Tijjaniya,
In mutum ya shiga ɗariƙar Tijjaniya, zai yi ƙarin lazimi da safe, Kuma shi lazimi da marece.
zai rinƙa yin lazimi da safe, kuma ya yi lazimi da marice. Shi ko lazimi, ya aka yin shi?
Shi kuma lazimi, Yaya aka yin shi?
Za ka karanta istighfari
Za ka karanta istighfari ƙafa 100 Bayan ka yi sallar asuba.
ƙafa 100 bayan ka yi sallar asuba. Sannan ka yi salatul fatihi 100.
Sannan ka yi salatul fatihi 100.
Sannan ka yi hailala la ilaha illallah 100.
Sannan ka yi la ilaha illallah, la ilaha illallah 100.
To bayan sallar safe kenan.
Bayan sallar sahi.
Sannan bayan sallar la'asar, za ka sake yin haka nan.
Sannan bayan sallar la'asar, Za ka sake yin haka nan.
Istighfari 100, salatul fatihi 100, hailala 100.
Istighfari 100, salatul fatihi 100, Hailala 100.
To duk wanda ya riƙe haka nan,
To duk wanda ya riƙe haka nan,
to kaga kullun kana cikin istighfari kenan.
to kaga kullun Kana cikin istighfari kenan.
Saboda istighfarin nan da za ka yi,
Saboda istighfarin da za ka yi, ko da ma Allah ya umurce mu Da mu rinƙa yin istighfari.
ko da ma Allah ya umarce mu da mu rinƙa yin istighfari. Saboda cikin ayoyi daban-daban,
Saboda cikin ayoyi daban-daban, Allah ya umurce mu mu rinƙa yin istighfari, Muna neman gafara ga Allah.
Allah ya umarce mu mu rinƙa istighfari, muna neman gafara gare shi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, dukkaninku
ya ce, dukkanin ku masu yin zunubi ne, amma waɗanda sun kai an mafifita daga cikin masu zunubi
masu yin zunubi ne, amma waɗanda an mafifita daga cikin zunubi
su ne masu yawan neman gafara.
Su ne masu yawan neman gafara.
To kaga in kana istighfarin nan,
To kaga in kana istighfarin nan, to za ka samu gafara ta Allah.
to zaka samu gafara ta Allah. Sannan salati, shi kuma Allah madaukakin sarki ya ce cikin Qur'ani, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi
Sannan salati, shi kuma Allah madaukakin sarki ya ce cikin Qur'ani, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi
ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima
ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi Wa sallimu taslima.
wa sallimu taslima. To Allah da kanshi ya ce yana yin salati ga manzon Allah,
Allah da kanshi ya ce shina wa manzon Allah salati,
sannan kuma da shi da mala'iku, kuma ya umarci duk kowane musulmi,
da shi da mala'ikun shi, ya umarci kuma kowane musulmi,
ya ce ku ma ku rinƙa yin salati ga manzon Allah.
kuma ku rinƙa yin salati ga manzon Allah.
Ashe salatin nan bai zama wajibi ba?
Ashe salatin nan bai zama wajibi ba?
Ya zama wajibi ko?
Ya zama wajibi.
Haka nan hailala, kiran la ilaha illallah, shi ma Allah ya yi umarni wurare daban-daban cikin Qur'ani, yana cewa ku rinƙa ambaton Allah.
Haka nan hailala, kiran la ilaha illallah, shi ma Allah ya yi umarni wurare daban-daban, Yana yin cewa ku rinƙa ambaton Allah.
Ya ayyuhallazina amanu zkurullaha
Ya ayyuhallazina amanu zkurullaha Zikiran kasiran.
zikran kasira. Allah ya ce ku rinƙa ambaton Allah
Allah ya ce ku rinƙa ambaton Allah Ambato mai yawa.
ambato mai yawa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ce masahabban shi,
ya ce ya ce masahabban shi, ya ce jaddidu imanakum.
Jaddadu imanikum.
Manzo Allah ya ce masahabbai ku jaddada imaninku.
Manzo Allah ya ce ku jaddada imaninku, ya ce masahabban shi.
Sahabbai sun ka ce to ya Rasulullah, ya za mu jaddada imanin mu?
Sahabbai sun ka ce ya za mu jaddada imanin mu?
Manzo Allah ya ce musu aksiru min qawli la ilaha illallah.
Manzo Allah ya ce aksiru min qawli la ilaha illallah.
Ku yawaita faɗin la ilaha illallah.
Yawaita faɗin la ilaha illallah.
To ashe shi ma hailalan nan wajibi ce.
To ashe shi ma hailalan nan Wajibi ce.
Saboda Allah ya ce ayi, manzo Allah ya ce ayi.
Saboda Allah ya ce ayi, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi.
To shin in baka shiga ɗariƙar Tijjaniya ba,
Shin in baka shiga ɗariƙar Tijjaniya ba, shi anya ko Kullun istighfari nawa haka yi?
shin anya ko kullun istighfari nawa kaka yi? Kowace ku ta sani yanzu.
Kowace ku ta sani.
Shin kullun akalla kina istighfari 100?
Shin kullun akalla kina yin salati, kina istighfari 100?
Kuma kullun kina yin salati 100?
Kuma kullun kina yin salati 100?
Kuma kullun kina halala 100?
Kuma kullun kina hailala 100?
Babu fashi.
Babu fashi.
To abu ne wanda yake in mutum bai shiga ɗariƙa ba,
To abu ne wanda yake in mutum bai shiga ɗariƙa ba, mawuyacin abu ne Mutum ya tsare haka nan.
mawuyacin abu ne mutum ya tsare shi. Amma in Allah ya taimake ka, kin ka shiga ɗariƙar Tijjaniya, to shikenan Allah zai sauwaƙe miki.
Amma in Allah ya taimake ki, kin ka shiga ɗariƙar Tijjaniya, Shikenan kuma Allah zai sauwaƙe miki.
Ki yi haka nan, ki yi istighfari 100 da sahe,
Ki yi haka nan, istighfari nan 100 da sahe, ki yi 100 da maraice, ki yi salati nan 100 da sahe, ki yi 100 da maraice, ki yi haila 100 da sahe, Kuma 100 da maraice.
ki yi 100 da maraice, ki yi salati 100 da sahe, 100 da maraice, ki yi hailala 100 da sahe, kuma 100 da maraice. Shin ko nan ɗaya an ka tsaya?
Shin ko nan ɗaya an ka tsaya?
Ai an samu nasara.
Ai an samu nasara.
Kuma insha Allah duk wanda ya tsare haka nan,
Kuma insha Allah duk wanda ya tsare haka nan, ko da ma bai shiga ɗariƙa ba wai, Allah zai gafarta mai, Kuma zai samu tsira.
ko da wai ma a ce bai shiga ɗariƙa ba, to Allah zai gafarta mishi, kuma zai samu tsira. To amma shi wanda ya shiga ɗariƙar Tijjaniya,
To amma shi fa wanda ya shiga ɗariƙar Tijjaniya, shi fa daga shigar shi ɗariƙar,
shi daga shigar shi ɗariƙa, Allah zai gafarta mai duk zunuban shi.
Allah zai gafarta mashi duk zunuban shi.
Sannan kuma in ya mutu,
Sannan kuma in ya mutu,
manzo Allah ya ma Shehu Tijjani alƙawali
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wa Shehu Tijjani alƙawali cewa duk ɗan ɗariƙa in ya mutu, Allah zai sa shi aljanna Ba tare da ya mai hisabi ba.
cewa duk ɗan ɗariƙa in ya mutu, Allah zai sa shi aljanna ba tare da ya yi mai hisabi ba. To ba kuma tare da Allah ya mai azaba ba.
Kuma ba tare da Allah ya mai azaba ba.
To ku diba ku gani.
To ku diba ku gani.
Yanzu in Allah ya ce zai yi muna hisabi,
Yanzu Allah ya ce zai muna hisabi,
shin anya ko muna tsira?
Anya ko muna tsira?
Mu diba mu ga ayyukan da a tsakaninmu da Allah.
Mu diba mu ga ayyukan da a tsakaninmu da Allah, irin zunuban da muke aikata ma Allah, Da kurakuran da muke yi.
Irin zunuban da muka aikata ma Allah, da kurakuran da muka yi. Shin muna ko iya tsira?
Shin muna ko iya tsira?
In Allah ya ce sai ya tambaye mu,
In Allah ya ce sai ya tambaye mu, duk ƙaryar da ka yi, Tana nan Allah ya rubuta.
duk ƙaryar da ka yi, tana nan Allah ya rubuta. Da tsegumin da ka yi, da gulma, da raɗa, duk wani abu da ka sani wanda Allah ya haramta,
Da tsegumin da ka yi, da gulma, da raɗa, duk wani abu da ka sani wanda Allah ya haramta, In ka yi shi Allah bai yahi maka shi.
in ka yi shi Allah bai yahe maka. Shin akwai wanda ka iya yini guda bai ƙarya ba?
Shi akwai wanda ga ini bai yi ƙarya ba?
Babu shi.
Babu shi.
Kowa sai ya yi ta.
Kowa sai ya yi ta.
To ashe in baka biɗi mahita ba,
Ashe in baka biɗi mahita ba, to lalle in Allah tashi kama ka, Ba kuciya.
lalle in Allah ya tashi kama ka, baka kuccewa. To amma ga Allah ya kawo mana sauƙi,
To amma ga Allah ya kawo mana sauƙi, Shine na ɗariƙar Tijjaniya ga.
shine na ɗariƙar Tijjaniya. Saboda in kana cikin ta, in ka tafi lahira, duk waɗannan abubuwan, albarkar Shehu Tijjani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
Saboda in kana cikin ta, in ka tafi lahira, duk waɗannan abubuwan, albarkar Shehu Tijjani radiyallahu anhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da imanin nan da ka yi,
da imanin da ka yi, to Allah zai yahe maka.
To Allah zai yahe maka.
Ba zai bincike komi ba cikin ayyukan nan naka, kuma zai saka aljanna.
Ba zai bincike komi ba cikin ayyukan nan naka, Kuma zai saka aljanna.
Sannan ba ke ɗaya Allah zai sa aljanna ba in kin shiga ɗariƙa.
Sannan ba ke ɗaya Allah zai sa aljanna ba in kin ka shiga ɗariƙa.
Allah zai sa uwayenki aljanna, ko da ba su ɗariƙa Tijjani.
Allah zai sa uwayenki aljanna, ko ba su ɗariƙa Tijjaniya.
Allah zai sa ɗiyanki aljanna, ko da ba su ɗariƙa Tijjani.
Allah zai sa ɗiyanki aljanna, ko da ba su ɗariƙa Tijjaniya.
Kuma Allah zai sa mijinki aljanna, shi ma ko da bai ɗariƙa, da sarakunanki.
Kuma Allah zai sa mijinki aljanna, shi ma ko da bai ɗariƙa, Da sarakunanki.
Amma in ba su inkari.
Amma fa in ba su inkari.
In ko ba su yadda ba, to ba su da wannan alƙawari.
In ko ba su yadda ba, to su fa ba su da wannan alƙawalin.
To ko don haka, ganga sai ki jawo ma kanki tsira,
To ko don haka dai, kin ga sai ki sha ma kanki tsira, Kuma ki jayo ma iyalinki tsira.
kuma ki jawo ma iyalinki tsira. Saboda ko da ma Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu,
Saboda ko da ma Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kun kai imani, ku anfusukum, ku kare kawunanku, wa ahlikum, nara, ku kare kawunanku da iyalanku Daga shiga wuta.
ya ku wanda kun kai imani, ku anfusakum, ku kare kawunan ku, wa ahlikum, nara, ku kare kawunan ku da iyalanku daga shiga wuta. To ashe, wacce hanya ce zaka bi ka kare kanka
To ashe, to wacce na hanya ta zaka biya ka kare kanka da iyalinka Daga shiga wutan nan?
da iyalinka daga shiga wutan nan? To ga ansa nan ta bayyana gare mu, mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya.
To ga ansa nan ta bayyana gare mu, Mu ƴan ɗariƙar Tijjaniya.
Ashe ɗariƙa ce zaka shiga,
Ashe ɗariƙa ce zaka shiga, ki kare kanki da iyalinki Gaba ɗaya daga shiga wuta.
ki kare kanki da iyalinki gaba ɗaya daga shiga wuta. Saboda haka, alherin da a cikin ɗariƙa, Allah ɗaya san iyakar shi.
Saboda haka, alkhairin da a cikin ɗariƙa, Allah ɗaya san iyakar shi.
Saboda wanga kaɗan ne
Saboda wanga kuma kaɗan na an ka faɗa muku Daga cikin abubuwan ɗariƙa ta ƙunsa.
daga cikin abubuwan da ɗariƙa ta ƙunsa. Kuma bancin haka nan ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
Kuma bancin haka nan ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Shehu Tijjani alƙawali cewa duk ɗan ɗariƙar shi
ya yi ma Shehu Tijjani alƙawali cewa duk 'yan ɗariƙar shi za su yi maƙwabtaka da manzon Allah
za su yi maƙwabtaka da manzon Allah A cikin aljanna.
a cikin aljanna. To in ba ɗariƙa ka shiga ba, ya za a ka samu wannan muƙami?
In ba ɗariƙa ka shiga ba, ya za ka samu wannan muƙamin?
Bai yiwuwa.
Ba shi yiwuwa.
To saboda haka, Maka jan hankali.
Saboda haka, Shehu na jan hankalinmu.
Ga waɗanda ba su shiga ɗariƙa ba.
Da waɗanda ba su shiga ɗariƙan nan ba.
To kada su bari wanga alheri ya wuce su.
To kar su bari hawan ga alherin ya wuce su.
Saboda duk abin da an faɗi cikin ɗariƙan nan da falalar ga da mun ka faɗi, to wallahi duk gaskiya ne.
Saboda duk abin da an faɗi cikin ɗariƙan nan da falalar Shehu ya faɗi, To wallahi duk gaskiya ne.
Kuma duk wanda ya yi imani da su, to zai faga hakan ranar lahira.
Kuma duk wanda ya imani da su, to kuma zai ga haka nan Ranar lahira.
Saboda haka, waɗanda ba su shiga ba, Allah ya ba su iko su shiga.
Saboda haka, waɗanda ba su shiga ba, Allah ya ba su ikon shiga.
Don su samu wannan tsira.
Don su samu wannan tsirar.
Waɗanda kuma a ciki, Allah ya ba su ikon riƙawa.
Waɗanda kuma a ciki, Allah ya ba su ikon riƙewa.
Ko da yake ai an ce akwai ma masu ansa ko? Ta waɗanda za su ansa ɗariƙa suna kusa ko? To masha Allah, to sun yi arwalla? To masha Allah. To yanzu tunda Allah ya samu an samu masu shiga,
Shehu ya ce tun yanzu tunda Allah ya sa an samu masu shiga, insha Allahu,
insha Allahu, to za mu haɗa muku abin da a sharuɗa.
Shehu zai faɗa muku abin da a sharuɗa.
Sai mu laƙana muku ɗariƙan nan.
Sai ya laƙana muku ɗariƙan nan.
Kuma insha Allahu, duk abin da mun ka faɗi, da ma wanda ba mu faɗi ba, waɗanda sun ka shahi falalar ɗariƙa, to Allah zai ba ku shi insha Allah.
Kuma insha Allahu, duk abin da Shehu ya faɗi, da ma abin da bai faɗi ba, waɗanda sun shafi falalar ɗariƙa, duk Allah zai ba ku shi.
Insha Allah.
Insha Allah.
Saboda haka, abin da aka so in za a shiga ɗariƙa
Saboda haka, abin da aka so in za a shiga ɗariƙa shine
shine a yi niyya za a shiga saboda Allah.
A yi niyya za a shiga saboda Allah.
Ayyukan nan za a yi su saboda Allah.
Ayyukan nan za a yi su saboda Allah.
To shi zai sa Allah ya ba ku duk waɗannan falalolin.
To shi zai sa Allah zai ba ku duk waɗannan falalolin.
To sannan tana da sharuɗa.
Sannan tana da sharuɗa.
Na farko daga cikin su, duk wanda zai shiga ɗariƙa, za ta yi alƙawali
Na farko daga cikinsu, duk wanda zai shiga ɗariƙa, za ta yi alƙawali cewa in ta shiga, in ta fara, ba za ta bari ba Har iyakar rayuwa.
cewa in ta shiga, in ta fara, ba za ta bari ba har iyakar rayuwa. Shi a sharaɗi na farko.
Shine sharaɗi na farko.
Sannan na biyu, ba za ki haɗa ta da wata ɗariƙa daban ba.
Sannan sharaɗi na biyu, ba za ki haɗa ta da wata ɗariƙa ta daban ba.
Ita ɗaya ta isa.
Ita ɗai ta isa.
Saboda ɗariƙa Tijjaniya, duk ita abbabba cikin ɗariƙu gaba ɗaya.
Saboda ita ɗariƙa Tijjaniya, duk ita ababa cikin ɗariƙun gaba ɗaya.
In kana yin ta, duk za ka samu fallar sauran ɗariƙu.
In kana yin ta, duk za ka samu waɗancan falalan waɗancan ɗariƙun.
Sannan na uku, ba za ki ziyarci kowane waliyi ba
Sannan na uku, ba za ki ziyarci kowane waliyi ba wanda an raye ne ko wanda ya rasu ne, in dai ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya na ba.
wanda an raye ne ko wanda ya rasu ne, in dai ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne. Amma ziyara da niyyar biɗa albarka
Amma ziyara da niyyar neman albarka ko neman wani madadi da wani waliyi na daban wanda ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba.
ko neman wani madadi ga wani waliyi daban wanda ba ɗan ɗariƙa ba. To amma banda sahabbai da annabawa.
To amma fa ban da sahabbai da annabawa.
In Allah ya kai ki hajji ko umra,
Ya aiki Allah ya kai ki hajji ko umara, za ki ziyarci kabarin sahabbai da na annabi da na sauran annaba gaba ɗaya, kuma duk a nemi albarkacin su, saboda su muƙamansu daban suke da na waliyai.
za ki ziyarci kabarin sahabbai da na annabi ko ma sauran annabawa gaba ɗaya, kuma duk a roƙi albarkar su saboda su muƙamin su daban yake da na waliyai. To amma ko waliyan nan
Amma ko waliyan nan fa ana hoson su kuma ana girmama su.
ana son su kuma ana girmama su. Wajibi ne ma ɗan ɗariƙa ya so kowane wali
Wajibi na ma ɗan ɗariƙa so kowane wali ya so shi kuma shi yarda da shi.
kuma ya yarda da shi ya. To sai sharaɗi na ƙarshe shine duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya bai shan taba.
Sai sharaɗi na ƙarshe shine duk ɗan ɗariƙa Tijjaniya bai shan taba.
In mutum na shan taba, to ba za a bashi ɗariƙa ba sai in ya bari.
In mutum na shan taba, to ba za a bashi ɗariƙa ba sai in ya bari.
In kuma bai sha, to yayi alƙawari fa ba zai sha taban nan ba,
In kuma bai sha, to shi alƙawari ba zai sha taban nan ba, ba zai saishe ta ba, kuma ba zai noma ta ba.
ba zai sayar da ita ba, kuma ba zai noma ta ba. Sannan saboda haka cikin masu son ansa ɗariƙan nan babu mai shan taba.
Saboda cikin masu amsa ɗariƙa nan ba mu shan taba ko?
To, to masha Allah.
Yawwa, yawwa, yawwa.
To alhamdulillah.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
To saboda haka waƴanga sharuɗa su ne in kun amince da su gaba ɗaya, to za mu laƙana muku ɗariƙa yanzu.
To saboda haka waɗanga sharuɗan su ne Shehu ya karanta muku. In kun amince da su gaba ɗai, Shehu zai laƙana muku ɗariƙan nan. To masha Allah.
To masha Allah. To yanzu Malam Ɗahiru, matarka na nan kusa? To.
To
Eh? Tana kusa? To sai ka tsaya ne in duk wadda za a laƙana mu sai mun baka hannu ka bata, sai ta ba wadda
ya ba ka hannu, ka riƙe hannu.
za ta ansa hannu sai ta riƙe laƙana mata.